Amal ma sha'a yana nufin ka je kai abin da gadawa ba ne. Mu dai muna fassara abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne. To kaga duk wanda ya istighfari, ya laifi, ya nemi Allah ya yafe mashi, ya ce astaghfirullah, to in ji Allah zai yafe. In kuma Albani shine wakilin Allah, sai mu ji da zai hana Allah ya yafe. Na'am, da zai hana Allah ya yafe. Allah dai in ji shi ya ce zai yafe ko? To kai kuma idan yayi wannan zai yafe, idan kuma ya wanke shi ne kwata-kwata. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuba liman wujida fi sahifatihi istighfarun kaseer. Daga Abdullahi ibn Busr aka rawaito wannan hadisin. Abu Dawuda da Tirmidhi da Ibn Majah duk sun rawaito wannan hadisin, da Ibn Hibban. Yace tuba ɗin nan, malamai suka ce wata itaciya ce a cikin aljanna da duk mutumin da aka sami istighfari da yawa a cikin takaddansa. Saboda Allah a baje takaddu, saboda Allah, da yiwuwa a sami wani mai istighfari da yawan nan dariƙa kuwa a baje dan Allah. Ni da kai fa kullun 230 ne na dolan, banda sauran na dolan, sai mun yi 230 saboda Allah da Annabi. Hadisi ne Annabi ya ce tuba wata itaciya. To ba mu san dai kila Albani yana nufin itaciyar za a shuka mana tun daga istighfari da yawa a takardar mu, sai a shuka mana itaciyar a aljanna, sai ko mu koma wani wuri mu daban, shi kuma ya cinye mana kayan itacen kenan a cikin aljanna. Wato in ba haka ba, tuba liman fa Annabi ya ce naka ne itaciyar nan, naka ne, kai aka shuka ma. Shi kuma Albani ya zo ya ce wai kai kafiri ne dan wuta, wal yazu billahi. Kuma wai me muke cewa? Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum shine dalilin zama dan wutan? Wal iyazu billah, wal iyazu billah. Shine dalilin kafirci? Shine muke faɗi ba. Aw kufrun billahi an qala abdun mukhlifan la ilaha illa Allah, aw an istaghfara al ilaha yurajji minhu ghufrana ma janatu yadahu, in yakun da ya ayyuha an-nasu kufran falzamu al-kufra tahmadu uqbahu. Saboda Allah, istighfari shine dalilin kafircin? To wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya kuma ko Albanin Zari ya ke ko ya so, ingantaccen hadisi ne. Man qala astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayhi ghufira lahu dhanbuhu wa in kana farra min az-zahf. Ko ba Albani kiyasi ba, Allah ne kuma ya ce zai yafi. Sai ka Albani sai ka sa haƙuri. Ya ce wanda ya ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi, wanda ya faɗi wannan za a yafe mashi zunubansa ko da ko ya gudu a fagen fama ne, ko da ya gudu a fagen yaƙi ne, to Allah zai yafe mashi zunuban shi duka. In an gama yafe zunubai kuma sai ina jama'a? To ashe al-istighfari kadai ma in ka riƙe shi, baka ƙara da salatul fatihin da yawaita hailalan ba ma, shi kadai ya isa ya mana maka aljanna, shi kadai ya isa ya baka tiketin aljanna ko? To wani hadisin jama'a, to a taƙaice akwai hadisai da dama, akwai hadisai da dama, akwai hadisai da suka yi magana akan istighfari. Kowane ɗayansu yana nuna mana faɗin istighfari, yawaita istighfari yana dammana ma mutum yafewan Allah daga dukkan zunubai. To mu da safe sai mun yi 100, da yamma sai mun yi 100, a tsakanin dare da rana kuma sai mun ƙara 30 aƙalla, aƙalla nake cewa, dan na san akwai masu 10,000 ne da dubbai ba iyaka, aƙalla. Ina fatan mun gane wannan. To a gurguje sai mu je kan salatin Annabi kuma. Salatin Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ingantaccen hadisi, ingantaccen hadisi ya ce man salla alayya salatan wahidan ko wahidatan, ko man salla alayya marratan sallallahu alayhi biha asharan, faman salla alayya asharan sallallahu alayhi biha mi'atan, wa man salla alayya mi'atan kataba Allah baina aynayhi bara'atan minan nifaqi wa bara'atan minan nari wa askanahu Allah ma'a shuhada.
Al-Hafiz al-Munziri a cikin at-Targhib wa Tarhib ya ce fi isnadihi Ibrahim ibn Salim ibn Shabl al-Haja'i la a'rifuhu bi jarh aw adalati. La a'rifuhu bi jarh aw adalatin, ba majruhi ba ne. To wata hadisi yake cewa wanda ya yi ma annabi salati ɗaya, Allah zai mashi 10. Mun ko ɗaya ma kadai Allah ya mana ta ishe mu wallahi zuwa aljanna kai tsaye ɗaya kacal. Ba ma dai Allah shi ya ce 10 zai yi. Wanda ya mun 10 kuma to Allah zai mashi 100. Wanda ya mun 100 to Allah zai rubuta a kan idanunsa kuɓuta daga wuta, shi da wuta ba har faufau har abada, kuma kuɓuta daga nufaki, munafunci, ba shi ba munafunci. Kuma Allah zai zaunar da shi, zai sauke shi tare da shahidai a aljanna. Ai kana ciki yan dangan Tijjaniya ne kai. Wannan wanda ya 100 kawai, in ji annabi, mu 100 muke yi duk safe, 100 duk yamma aƙalla. Bainal ashiyi wa duha kuma mu yi 62 aƙalla kenan. Aƙalla na san masu yin salatin annabi 40,000 a rana. Mun san masu 70,000 ma a rana akwai su. Ina fatan mun gane wannan. To aƙalla mai yin 100, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala zai zaunar da shi tare da shahidai, kuma zai rubuta a baina ainihi bara'atan minan nari. Albanin Zaria. Ku ji fa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. To ina ga mai yi kullum? Ina ga mai yi kullum? Wani hadisin wanda al-Hafiz as-Sakhawi, al-Imam as-Sakhawi ya ruwaito shi, mawallafin Fathul Mughith, shahararren malamin nan, ya ruwaito wani hadisi ko kuma ya kawo wannan hadisin wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, watan Jibrilu yake magana da annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya Muhammad, inna rabbaka yaqulu man salla alayka fil yawmi 10 marratin istawjaba al-amana min sakhati. Watan ya ce ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ubangijinka ya ce duk wanda ya yi maka salati sau 10 a rana, shi da wushin Allah har abada sun yi sallama sau 10. Kai 100 Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya baka da safe, 100 da yamma aƙalla a lazimi. To wanda ya 10 shi da wushin Allah har abada. Kuma ba Albani ne fake ba da wushin Allah nan kuma dan Allah balle mu damu sai ya yadda. Muna ƙoƙarin fahimtar da waɗanda ya batar ne kuma suke da rabon fahimta su fahimta. Wani hadisi ingantacce, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aulan nasi bi shafa'ati, aulan nasi bi shafa'ati, ko aulan nasi bi aktharuhum alayya salatan. Watan mafiya jama'an da suka fi cancantan ceto na ko cancantan samun wani abu nawa a ranar tashin kiyama su ne wanda suka fi yin mun salati. To da Allah bai annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba mutane a lahira ba aljanna ba? Shi ba rahman Allah ba ne? Da wani abu da zai ba albasoyan Allah ne masu yin salati in ba aljanna ba? To sai Shehu Tijjani ya ce wai yan aljanna ne, sai ka zo ka ce wai a'a, lambaran ba daidai ba ne. Ya ce wanda suka yi istighfari, annabi ya ce wanda suka yi istighfari yan aljanna, sai Shehu Tijjani ya ce to ku ɗina tunda kuna istighfari yan aljanna ne ku, sai ka ce a lambaran ba ku ba ne. Ya ce wanda suka ce salatin annabi, wanda suka ce salatin annabi yan aljanna ne, sai kai ka zo ga sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai ya ce to ku tunda ga salatin annabi ne aikin ku, to ku Shehu annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da ku, sai ka ce a lambaran ai ba ku ba ne. Wani hadisi Shehu annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce, Abu Ya'la ya ruwaito shi ya inganta shi, ya ce ma min abdaini mutahabbaini yastaqbilu ahaduhuma sahibahu fayusalliyani alayya qabla an yaftariqa lam yaftariqa hatta yughfara lahuma dhunubuhuma. Yace babu wasu mutane biyu wanda za su zo su haɗu kamar yadda kuke haɗuwa ku da'iran wazifa ɗin nan, to babu wasu mutum biyu wanda za su haɗu kafin su rabu su yi min salati, ya zama kafin su rabu sun min salati, face sai Allah ya yafe musu duk zunubansu kafin su rabu ɗin nan. Sai ina kuma an gama yafe zunubai?
Jama'a, wannan ingantaccen hadisi ne shi ma. Makamantan waɗannan hadisan suna nan ba za su kidayu ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar mana duk wanda ya waɗannan abubuwan dan aljanna ne, dan aljanna ne, dan aljanna ne. Sai hailala ita afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli din a gurguje ko in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Ko to Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min abdin qalaha, wani ruwayan qala la ilaha illa Allah thumma mata ala zalika illa dakhala aljannata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in zana wa in saraka, wa in zana wa in saraka, wa in zana wa in saraka. Yana nan a cikin Sahihu Muslim, ingantaccen hadisi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani wanda zai ambace ta wannan la ilaha illallah sannan ya mutu akan wannan ambatan. Kaji sirrin shi su na cewa a mutu akai ba, a mutu akai dan har ran da zaka mutu ka ce so 200 da so 300 nan. Ina fatan mun gane, a mutu akai, a mutu akai. Sai za a ke cewa in an shiga ba a fita dan a mutu akai. Summa mata ala zalika, ya mutu a wannan abin, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ina fatan mun gane. Summa mata ala zalika illa dakhala aljanna, sai ya shiga aljanna. Da hasari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo abin da watan a ka'idar larabcin aka kawo abu aka ce ba wanda zai yi sai kaza, wata ana nufin duk wanda zai yi sai ya sami wannan. Duk wanda ya ce la ilaha illallah, ma min abdin qalaha qalaha thumma mata ala zalika illa dakhala aljanna. Wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata, ko yayi zina ko yayi sata, ko yayi zina ko yayi sata. Wani riwayar na Abu Zar yana ƙara maimaita tambaya Annabi walau zana walau saraka, Annabi yana walau zana walau saraka. Da dai ya maimaita su uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai haka ne ko Abu Zar ya ci? Abu Zar ya fita yana kai haka ne ko Abu Zar ya ki, haka ne ko Abu Zar ya ki. Saboda Allah jama'a, to shi Albanin Zariya bai isa mu ce mishi haka ne ko yaki ba, dan shi din banza an ce Abu Zarri ko Abu Zarri yaki, shi kuma ba shi ba abin da zamu ce, zai yi shiru akan shi, ko ba haka ba? Kaga illa da khalal janna ma min abdin qalaha qalaha, yace ya faɗi la ilaha illallah nan ba a maganar ikhlasi wannan da sauransu, duka wannan sharuɗan kun riga kun gama cikawa, alhamdulillah. To duk wanda ya faɗe ta to sai ya shiga aljanna, in ji Annabi. Sai gidan Albanin Zariya banza ya zo ya ce maka kafiri, kai ya zaka damu da kawula sun shi? Shi din banza ne zai canza abin da Allah ya riga ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ce. Na shi ne ko wato ba mu zan zagi shi ne dan mun ji an ce iyayen shi eh shi yasa. To nashi ne, bari mu ce mashi nashi ne a wada ba da ga sai mu ce mashi ko aljannan nan uban shi ne. No. To, a wani ruwayan, wani hadisi jama'a, wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qalaha, Abu Dawud ya ruwaito shi ma, Tirmidhi ya ruwaito shi, Ibn Hibban ya ruwaito shi, Al-Hakim ya ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qalaha, ita dai wannan la ilaha illallah da kuke cewa so 200 da so 300 nan a rana, ku 300 akalla 300. Man qalaha, in ji Annabi, man qalaha, wanda ya faɗe ta, guri lahu shajaratun fil janna. In ka ambace ta to itaciya, wani riwa aka ce nakhlatun, wata dabino za a shuka maka aljanna. Da ka ce la ilaha illallah za a shuka maka. To ban san ko Albani yana so ya je ya cinye namu bane. Ha to ka faɗa ka faɗa ka faɗa, wa zai ci maka ran Allah nakhlan? Naka ne fa, kai za a shuka ma, da ka bari za a shuka maka aljanna, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ka bari za a shuka maka nakhla aljanna, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ingantaccen hadisi, ingantaccen hadisi, babu shakka a kan shi. Wasu ka ce duk da akwai Musa ibn Yaqub az-Zama'i a ciki, Yahya ibn Ma'in yace ai Musa ibn Yaqub az-Zama'i sika ne. Ina fatan mun gane wannan. Ingantattun hadisai ne duka nan fa muke kawo, maganganun Annabi ne sallallahu alaihi wasallam tsantsa. To dan Allah, don Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai istighfari kai dan aljanna ne. Sai ka zo kai Duk wanda ya istighfari dan aljanna ne. Sai ka sami wasu jama'a aikin suke na istighfari har ma sun mai da shi dole akan kansu, sai ka ce ku yan aljanna ne da annabi. Da Allah wani baƙon magana ka faɗa? Ai kamar lissafi ne wannan, shi malaman mantiq ke kira kiyasi ko? To a gurguje, watan akwai magana da malamai suka yi akan ka ga wani mu'ayyan ka ce mashi dan aljanna da kuma masu aiki. Dan shi yau Tijjani Jalawa ya ce yan Tijjaniya ne, yan Tijjaniya yan aljanna ne. In aka ce kuma su yan Tijjaniya, su ne masu istighfari ɗin nan wannan adadin a rana 230 aƙalla, masu salatin annabi 262 a rana aƙalla, masu cewa la ilaha illallah 300 aƙalla a rana. Wannan su ne yan Tijjaniya. Ina fatan mun gane, wannan su ne yan Tijjaniya in ji Tijjani. Bayan kuma kamar yadda muka ce sharuɗan su mafi girma shine riƙe sallah biyar, dama ita kuma man hafiza hafa kar hafiza dina. Ina fatan mun gane wannan. To ce ma wani wani dan aljanna ne, Shehu Tijjani radiyallahu nan ba ya kalli Shehu Muhammad Gali ba ne ya ce kai dan aljanna ne, ko ya kalli Sheikh Aliyu Harazim radiyallahu anhu ya ce kai dan aljanna ne, ko ya kalli Almushi radiyallahu anhu ya ce kai dan aljanna ne, ko Sheikh Hafiz ya ce kai dan aljanna ne. A'a, ya ce dai dan Tijjaniya. Saboda haka duk wanda ya sifantu da wannan sifofin ya mutu kuma a cikin Tijjaniya ya kiyaye wannan sharuɗa, dan aljanna ne, in ji Shehu Tijjani. To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. To shi kan shi ko da ma wani ɗin ka kalla, in ka ga irin ayyukan su sak irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ka ce wani dan aljanna ne. Malamai saɓani suka yi akan wannan matsalar. Wasu na ganin ai ba komai ba ne, daidai ne wannan. Wasu na ganin a'a, ba daidai ba ne. Wasu na ganin ai dan ka kalli wani ka ce Abdullahi kai dan aljanna ne, wanda kuma shi yau Tijjani ma radiyallahu ba ma abin da yake kenan, cewa yi wanda ya mutu akan Tijjaniya. Ita kuma Tijjaniya ga ta nan. So kuma da nan abubuwan an haɗa maganganun Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sai aka fitar maka da natija. Duka Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu akan kowane ɗaya daga cikin ukun dan aljanna ne. To idan ka koma littafin malamin su akan shi kanshi ce ma wani mu'ayyan din dan aljanna ko dan wuta, za mu ji mai malamin shi Ibnu Taymiyya ya faɗa. A shafi na 518, malamin shi Ibnu Taymiyya yana cewa wa qala ta'ifatun bal man istafsha min bainin nasi imanuhu wa taqwahu wattafaqa almuslimuna ala ath-thana'i alayhi ka Umar ibn Abd al-Aziz wal Hasan al-Basri wa Sufyan ath-Thawri wa Abi Hanifata wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad wal Fudayl ibn Iyad wa Abi Sulaiman ad-Darani wa Ma'ruf al-Karkhi. Wannan duk su ne. Abu Sulaiman ad-Darani wani sufi ne ba na wasa ba. Ma'ruf al-Karkhi ɗin nan wani sufi ne, duk dai kun san su dai. Yace wa Abdullahi ibn al-Mubarak, kun san shi ne, wani babban sufi ne shi ma, radiyallahu anhum wa ghairihim, shahidna lahum bil janna. لأن في الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم مر عليه بجنازة فأثنوا عليها خيرا فقال وجبت وجبت، ومر عليه بجنازة فأثنوا عليها شرا فقال وجبت وجبت. قالوا يا رسول الله ما قولك وجبت وجبت؟ قال هذه الجنازة أثنيتم عليها خيرا فقلت وجبت لها الجنة، وهذه الجنازة أثنيتم عليها شرا فقلت وجبت لها النار. قيل بما يا رسول الله؟ قال بالثناء الحسن والثناء السيء. ابن تيمية ما لميش a mujalladi na 11 shafi na 518, don sukan ce ai ba wanda za a ce dan aljanna ne sai wanda annabi ya faɗa. Wannan tauƙifi ne, wani bai isa ya ce maka wani dan aljanna ne ba ko? To ga abin da malamin su ya faɗa, ya ce wanda suka shahara da kasancewarsu salihai irin su Umar dan Abdulaziz, irin su Hassan al-Basri, irin su Sufyan al-Thawri, irin su Abu Hanifa an-Nu'man, irin su Imam Malik, irin su Imam Shafi'i, irin su Imam Ahmad ibn Hanbal, irin su Fudail ibn Iyad shahararren sufin nan, irin su Abi Sulaiman ad-Darani, irin su Ma'ruf al-Karkhi, irin su Abdullah ibn al-Mubarak, yace dukan su wa gairihim da wasu su, yace za mu iya cewa 'yan aljanna ne kawai.
Saboda a ingantaccen hadisi, menene hujjan mu a cikin zamu iya cewa yan aljanna ne? Saboda a ingantaccen hadisi an taɓa wucewa da janaza, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta tabbata. Sai aka ce me yasa ya Rasulullahi aka wuce da wata malika cewa ta tabbata? Suka ce Rasulullahi, me kake nufi da wajabat din farko? Yace watan na ina nufin aljanna ya tabbata. Na biyu fa? Yace ina nufin wuta ya tabbata. Yace me suka ce me yasa kace haka ya Rasulullahi? Yace saboda kun yabo as-sana'ul jamil, watan yabo mai kyau da kuka yi mana farko shi yasa ta zama yar aljanna. Suna kai idan al'umma suka yi ma mutum yabo mai kyau, in ji Ibnu Taymiyyah, al'umma suka tafi akan wane kai bawan Allah ne salihi kaza kaza kaza, to wajabat inda Allah aljanna. Ina fatan mun gane. Idan al'umma suka mutum ko mummunan shaida, shikenan wajabat lahu annar din. Saboda haka ashe za a iya ce mutum ko da ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya furta da yan aljanna bane, idan aka ga salahin su ya shahara za a iya kiran su yan aljanna. Za ka sai Shehu Tijjani ya ce almajiransa wanda rayuwarsu gaba ɗaya suka karar a cikin astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, salati ga Annabi, la hailala, to yan aljanna ne. Kuma Albanin Zaria ko wani shi bai sai ya zo ya ce a'a bayan aljanna bane, ko ya canza musu makoma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya kai su aljanna. A ciki Albanin Zaria ya ci gaba da safsatan shi da haukan shi, sai ya ce wai walau qatala 70 ruhan, ko mu da ban san da ake kashe ruhi ba. To almuhim da kila yana nufin 70 nafsan ne ko rajulan ne ko to a takeice. To ko da ya kashe mutum 70, to banda dakikancin Albani da wawancin shi, don Allah don Annabi, wai shin da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan hadisin yace wa in zana wa in saraka wa in zana wa in saraka, yana nufin sahabbai suna zina suna sata kenan? Saboda in ka ji wasu ya ce wai sau shi yasa wai kisan kai ba abu ne mai wahala a wurin su ba, wai dan an ce ko da yayi kaza, wai shi a zaton shi yana nufin ana nufin ya je yayi kazan kenan. Ko a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce falyamal ma sha'a, ya aikata abin da ya ga dama, a zaton shi wai yana nufin shi kenan sai bawan ya koma fashi da tsafi da tata. Banda jahilci, waye ga maka haka ka'idan take nufi? Ai abin malamai sukan kawo watan abu mafi girma ne, watan koda kaza zai yi, ai saboda girman wannan laifin ne a wurin su yasa suka faɗi wannan. Ina fatan mun gane wannan, ba wai dan zai yi su aikata wannan laifin ba. Inda ba haka bane shikenan sai ka ce a ai shikenan da Annabi ya ce wa in zana wa in saraka, yana nufin sahabbai zai su zama su sata kenan, wal iyazu billahi, wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. Ai ba haka bane, ba wai dan an ce ko da yayi kazan bane wanda ya gane sai ya je yayi kaza. Wannan ta'alil ne mare ma'ana da kuma mugunta da zalunci da jahilci. Kuma wai sai ka ce wai ai walau qatala 70 rajulan, shi yasa wai ga sunan suke yawan kisan kai, ba wani abu ne a wurin su. Mun kuma mun san yadda kisan kai kyau. In dai aka ce mutane masu da sun ji dan fako fako su ɗauki makami su je masallaci, da liman da mamu da alhaji da talaka su je masallaci su yaki, to aka ce su ne suke ƙoƙarin kashe mutane, wannan ba wani mamaki. Amma mu da ba abin da muke to idan kila tasbahan mu ne yawan istighfarin mu yake kashe ku wannan, to mu ba sani ba ko salatin da muke da Annabi. Na ba mu da komai banda tasbaha, ba mu da komai banda tasbih. Ka je ka caje mu a hanya, ka caje mu a office, ka caje mu a gida, tasbaha kawai za a gani, ita ce bindigar mu. Ka gani? To saboda haka ni ban san kashe mutanen ba. Kuma idan wai shi kisa ba mun ce wai ana kisa bane, to amma ai haka ne, ai walau qatala 70 nafsan, ai ba wai maganar Shehu Tijani bane, hadisi ingantacce yana na Sahihu Muslim, ai ko na mutumin da ya kashe mutum ba wai 70 ba kawai 99 shi ya kashe ba. Ya tambayi wanda zai je ya tuba a wurin shi, aka nuna mashi wani zahiri, ya je ya ce mashi ba za ka da tuba, ya ƙara kashe shi, ya haɗa ɗarin gaba ɗaya. Ko ya je ya sami wani bawan Allah ya ce mashi a ya ce ai ko kana tuba, waye isa ya rufe ƙofar Allah akan kai ya ce maka za ka tuba ba, waye isa? Ai babu. Ya ce ai ka bar garin nan, garin nan fasadi yawa a ciki, ka tafi gari kaza na bayan Allah, ka je wurin bayan Allah kenan. Ina fatan mun gane wannan. Yawa to a ka tafi gari kaza na bayan Allah, yana hanya ya kai rabi ya fara ya mutu ko mala'ikun azaba da mala'ikun rahama suka yi ta jayayya a kan shi, har a taƙaice dai a ƙarshe Allah ya koda wani mala'ika ya musu hukunci, ya ce a duba a ga garin da ya fi kusa da shi. Shi kenan aka ga kuma ya fi kusa da garin da zai je ya tuban. Kaga ko ma tuban bai riga ya yi ba shi wannan, ba irin ka bane kai ne istighfari 100 kaza kullum.
Salatin annabi ɗari kaza, shi ko tuban bai yi ba, ba abin da ya banda kisan kai, banda shan jini, sai dai niyya kawai yana niyan zai je tuban, ko isa garin da zai tuban bai yi ba, amma kuma ya zama mashi dalilin tafiya aljanna. Sura idan ya kisan kai ba sharri ne na ba Allah ba zai yafe wa mutum ba. Ai ayan ma menene wa man qatala nafsan muta'ammidan ko fa jazaohu jahannam. Ai malamai sun yi maganganu da dama, Sayyidina Umar, sayyidina Abdullahi Ibn Umar, sayyidina Abdullahi ibn Amr ibn al-As, sayyidina Abdullahi, Sayyidina Aliyu da sahabbai da dama sun ce ai wannan ayan an share ta, an share ta da ayan inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Ai ayan Allah ba ya yafewa idan aka yi man shirka, yana yafe wani wannan ko menene, ta share ayan wanda ya kashe mutum sakamakon shi jahannama. Kuma ma ai sakamako Allah ya ce ba wai Allah zai kai shi ba, sakamakon shi jahannama kuma ya sha banda Allah zai kai shi jahannama. Ina fata mun gane wannan. Kuma ma dai ayan mansuha ne da ayan inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Wannan duk malamai mafi yawan sun tafi akan wannan ka'ida. Sannan akwai hadisai da dama ba wannan ba. To sannan bila hisabin wala iqabin, dan kada ce ai mun ci an ce bila hisabin wala iqabin, ba kai magana akan wannan ba ko? Eh, ga sun su ne ai, akwai safsata, akwai neman yar karamar hujja. To Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu ya rawaito ingantaccen hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa'adani rabbi an yudkhila min ummati, an yudkhila al-jannata min ummati 70,000 wala hisaba alaihim wala azab, ma kulli alfin 70,000 wa salasu hasayatin min hasayati rabbi. Yace Allah subhanahu wa ta'ala ya mun alƙawarin ji Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shigar da mutum 70,000 daga cikin al'umma na aljanna, tare da kowane dubu ba hisaba, ba hisabi, ba azaba, tare da kowane dubu za a ƙara kuma 70,000. Yace kuma da kwamfata uku, irin kwamfatan Ubangiji da hannun Ubangiji, da irin kwamfata na Allah. Kai ka san dai ya kwamfatan Allah yake. Da dumtsa haka, dumtsa dumtsa me ya Bahaushe ke cewa ne dumtsa uku ko irin na Allah, ba irin na da kai ba, irin na Allah min hasa ya ce rabbi. Dumtsa Allah ɗaya kuwa ita kwashe duk mutanen duniya. Duk za su ga aljanna ba hisabi. Ai da kaji hisabi da azaba dama, da kaji an ce hisabi to azaba kenan ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantaccen hadisi wanda sai rasuna Aisha ta ruwaito ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ahada yuhasabu al-hisaba illa uziba ko illa halak. Qalat Aisha ya Rasulullah, ko qalat fa qultu ya Rasulullah, Allah yaqulu hisaban yasira. Qala dhaka al-ardu, amma man nukisha al-hisaba halaka. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah ya yi mashi hisabi to ya riga ya gama yawo, dan wuta ne kawai. Ya Rasulullahi, ba Annabi sallallahu alaihi ba Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hisaban yasira ba ne, za a yi mashi hisabi ne mai sauƙi? Yace a'a, wannan ana nufin kawai ard ne, watan wannan faretin da za ku yi kawai a ranar tashin kiyama ku tafi aljanna, shi ake nufi hisaban yasira. Amma duk wanda aka tsaya aka fito da takaddun shi, wanda aka tsaya aka fito da takaddun shi aka duba aka duba, to ai ya gama yawo, dan wuta ne. Wannan ingantaccen hadisi ne muttafaqun alaihi, shi ma Bukhari da Muslim duk sun ruwaito shi. Ina fatan mun gane. Suna haka da kaji an ce wani dan aljanna ne, to kasancewa maganar hisabi babu shi. Sai haka bila hisabin wala iqab ɗin nan da yake faɗi, to ya sani haka ne, bila hisabin wala iqab, dan duk wanda aka mai hisabi ya da wuta ne, in ji annabi. Ko ai dama duk wanda zai tafi aljanna to ba maganar hisabi, amma da an sa hisabi za a yi dalla dalla, to ka gama yawo, ko ba haka ba? So wannan dai a taƙaice ingantattun hadisai ne da ayoyin Qur'ani ne. Albanin Zariya ya daga wuka ya ce zai yaƙi da su, ban san kuma ta yaya ba. Dukkan kun gani hadisan mun kawo daga wanda za mu ce maku da wane da wane da wane sun ruwaito, wanda za ce maka muttafaqun alaihi ne, sai haka ne duka kuma haka suke. To alhamdulillah, a kafin in gama magana sauran minti 5-6, Abin da muke so mu gane a nan, akwai wata ka'ida ta malamai da yake shi jahili ne bai sani ba, amma da malami ne da ya san duk idan wani bawan Allah ya yi alkawarin abu, har maganan Annabi ma sallallahu alaihi wasallam suka ce a'a dai duk wani bawan Allah salihi idan ya ce kaza, kuma Shehu Tijjani ya faɗi ma kirin duk abin da ya faɗa, duk abin da ya faɗa ya ce idan kuka yi kaza, idan kuka yi kaza, akwai sharaɗi mai muhimmanci guda ɗaya, shine kada wannan mutumin ya amince ma makarin Allah ya ce ai ni shikenan an ce mun ni kaza ne, saboda haka ni kaza ne kawai har abada ba abin da zai faru. Da ka sa wannan itikadin a zuciyanka ka faɗo. Abu na farko kenan. Abu na biyu, duka wannan maganan yana gudana ne a cikin manatun raja'i, a cikin watan magudana ne na raja'i, na kyakkyawan zato da Allah. Ba wai katso ake yankewa wai sai Allah yayi ba, a'a raja'i ne, kyakkyawan fata ne. Tun daga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi ya ce, to muna kyakkyawan fatan mu sami abin a haka. Kuma Allah ya ce ana inda zanni abdi bi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Ko wani malami ban san ko da gaskiya bai ce bari in karanto lafazin shi, duk da ba kyau a riƙa, ba sai ka riƙa kiran sunan mutum ba in ba shi ya fito ya daba ma cikin shi wuka ba, shi kamar Albanin Zaria. Ba sai ka riƙa kiran suna ba daga yau kai wanda kai wasiƙan. To ya ce wai akwai wani mutum, wani gargaɗi za ka yi mashi game da karantar wanda yake, ba fa muna tsoron mutumin ba ne dai ana rufawa ne kawai. Wani gargaɗi za ka yi mashi game da karantar wanda yake yi na zagin yan dariƙa? Allah ya ƙara maka lafiya da fahimta, amin. Ok, yana karantarwa na zagin yan dariƙa? To kila ala yana sha daga madadin Albanin Zaria ne. To ai ba mamaki, ba mamaki. Ya ci gaba, ya ci gaba. Mu da mun san ƙarshen mai zagin yan dariƙa. Ƙarshen mai zagin yan dariƙa shine ce siyasa ta fi sallah. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar shi. Ya ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam na wuta. Sai ƙarshen mai zagin yan dariƙa kenan. Duk wanda yake zagin yan dariƙa sai kaga wannan ƙarshen shi, sai kaga haka zai ƙare. In bai mutu kuma ya mutu irin mutuwan Ismail Idris. Oh, to wannan tambaya na biyu kuma ya ce idan Allah malam kai kira ga ƴan mata waɗanda yan izala suke roɗan su da kin dariƙa. Allah sarki. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. A laifin ku ne duk ga kunan matasa da an ba matan ku nawa sai ka ji kowa yana nokewa. Da ko aure su da ba rudan maku su ba, kuma ba da laifin ku da laifin iyaye su ma da suka bar ƴaƴan suka je makarantar waɗannan mutanen da suka bar su. So ƙalubale ne gare ku ku matasa, sai ku wasa kanku ko baka da kokobo kawai ka shirya kai kundin bala ka je ka fada. Ba komai, ba komai, Allah zai yassare, Allah zai yassare. Ko ba kokobo a shiga a nema, a nema, in Allah da Allah zai buɗe. In dai kana da dan ba'a ɗin nan kawai dan gwargwado, kuma ba'an ya danganta ne. A taƙaice kenan, wannan kenan. Sannan kuma da laifin iyaye wanda suka bar iyaye, kullum abin da muke cewa dan Allah banda rashin hankali. Ya za a yi inda kana da tunkiya ko rago, ba za ka yi ɗaukan ta gaje ka ba mai kiwon tsuntsu ka ce maka kiwon sanuwanka ba, ko ya maka kiwon tunkiyarka ba. Za ka ce ai ba sana'an shi ba ne ko? To amma sai iyalinka wanda Allah ya ce ko an fusakum wa alaikum nara, baka yarda kai ta makarantar kowane mutum ba. Wai dan Allah dan annabi ku ba ku jin ma sunayen mu? Mun san aka ce malam ci ƙoƙari za a ce alaramma, alaramma ma ake fara gabatarwa, sai a ce alaramma sannan a faɗi sunan shi. Amma kai sai kuma dan kai ne mare hankali, sai ka kwashi 'ya'yanka da kai ma mai shago, sai ka kai ma mai shinkafa, sai kuma haba jama'a. Sai da za a kai ma 'ya'yanka sai da nan. Ba malam, ka kama malam mana. Sai mai shinkafa, sai mai albasa, sai mai gyaran agogo, ga sunan dai. Haba jama'a, ya kamata gaskiya jama'a mu fahimta abin da Allah ya umurce ka shine ka tsira da 'ya'yanka daga azaban Allah. A sannan 'yan mata su kuma 'Yan mata su kuma wajibin ku ne, ni ina tausaya musu saboda abin da zamu iya musu ba yawa, ina tausaya musu. Wajibin ku ne dai ku ta aure abin ku. Idan kuka aure su kuka sa matan ku suka yi karatu, to in Allah ya da za su ci gaba da koyar da su za a ai na ji wani malami wai ya ce ko gumi ne ta koma mace zai aure ta, ko gumi ne, wallahi tallahi, dan ai magani ne bata sha ba, ai bata riga ta mutu ba, magani ne bata sha ba, tana shan mu'awalin gige rago kafin nan ma. To alhamdulillah. To wannan kuma ya tambaya, malam kada ka manta a makarantar da yake koyarwa, wato AC Zaria, da kuma sauran makarantun manya, akan karantar da wani course wai shi Sufism, wato sufanci, wanda a ciki ake zagin manyan waliyai. Wato yana tambaya na wai kada na manta a makarantar da ni nake koyarwa ana karantar da wani course sunan shi Sufism, wato sufanci, wanda a ciki ake zagin manyan waliyai kamar Sheikh Ahmad Tijjani, Sheikh Abdul Qadir ciki a ciki har suna cewa wai malaman dariƙa. Wannan duk gaskiya ne, sun ce sukan je sama su yi mitin da Allah, Allah sarki masaki, kuma sukan ce wai Sheikh Ahmad Tijjani, wa iyazu billah, wa iyazu billah, annabi ya bashi ɗariƙa da daidai. To nan mun riga mun yi bayani a kasa na biyu ko ganin annabi a farke, ai kan wannan matsalar ne. So a taƙaice dai babu shakka FCE dai ba makaranta ta bace, makarantar gwamnati ne, ina karantarwa a makarantar, kuma wajibin duk wanda yake karantarwa ne karantar da abin da ya sani. Very unfortunate, lil asafi shadid, lil asafi shadid, a cikin courses da ake karantarwa akwai wani course sunan shi Sufism, shi ilimi ne, wato sufanci ilimi ne. To amma lil asaf sai aka je aka wurga wannan ilimin a hannun wanda ba sun shi ba, ba sun shi ba, suke jahilce, suka jahilce shi, kuma jahilai ne daƙiƙai na ƙarshe tukuru, sai ya zama su ne suke karantarwa. Ni ba sashin da nake koyarwa ba ne ake wannan abin, wani sashi ne daban. Sai suna zuwa suna zagin sufanci, muna jin labarai duka abin da suke yi, kuma muna iya ƙoƙarin mu tsayar da abin, amma kar ku manta cewa ba wannan abin ba zai tsaya ba sai idan za mu iya canza malaman da ke koyarwa. Matukan dai su ne suka yi dominating wannan wurin, kuma su za su karantar ɗin, to ba za ka hana su karantar da abin da suka sani ba. Ku ɗaliban ƙalubalen ku, duk ran da malami ya ƙara zagin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, daga hannu ka zazzage shi, gaya mashi ƙarya yake. Shikenan, ai ƙalubale ne akan ka. Ni ba ɗalibi ba ne, ba malami ba ne a wannan department ne, abin da zan iya yi ba yawa a wannan wurin. Amma kai ɗalibin da aka tasa kuma wai kai shiru wai saboda kana son ka ci maki, makin banza, makin banza. Yana taba Shehu Tijjani da makin da makarantar duk to hell. Yana taba Shehu Tijjani ka taba shi, ga gobe in zai ƙara ku yi rigima, in ka bi shi ƙarfi kai mashi duka. Yes, now, now, in ka bi shi ƙarfi kai mashi duka. Idan kuka je gaba, idan kuka je gaba aka tsayar da ku aka yi shari'a, wallahi tallahi hukumar makarantar ba za ta ƙara bari a zagi Shehu Tijjani a cikin makarantar ba. Ina fatan mun gane wannan. Saboda abu ne duka mai sauƙi fa, abu ne duka mai sauƙi. Laifin ku ne ku da kuka bari ana koyar da ku, sai ku riƙa noke wai ba ku jin turanci. Tashi ka zazzage shi da Hausa in yana jin Hausan shi, in yana jin Larabci zazzage shi da Larabci. Sai kana jin Turanci, abin ba Turanci ba ne, gaskiya ne. Ka gani ko ka cika shi da hujja, har ka kashe shi da hujja, har ya zama yana kunyan ya tashi a gabanka, har yana kunyan ya zo gabanka. In ya zo aji zai lecture sai ya waiwaiga, sai ya ga baka wurin zai iya faɗi. Eh, sai ku zama musu haka, amma za ku bar su. Ai mutane da yawa nan ba sai na ce mu kaza, mutane da yawa nan akwai wanda ba iya zagin yan dariƙa a gaban su, saboda an san me za a fuskanta na hujja, na hujja, na hujja, ba wai na nushin ba ma, na hujja. Don ba a nushi sai hujja ta kare, karka yi nushi, da hujja za ka zige shi. Wannan jahilci ne wallahi, rashin karatu ne. Hadisi ingantacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a karanta ma mamata Yasin, ingantaccen hadisi. Sai kai ka zo ka ce wai kafin ya mutu ake nufi ko kaza. Annabi ya ce mamaci, wai kai ka ce yana gab da mutuwa ne, yana gab da mutuwa sunan shi mamaci? Wato watan Allah dai ya sauke, Allah dai ya sauke. To kuma kai da kai salatul fatihi Kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, salatin da aka samu daga Sayyidina Ali karramallahu wajahu, ingantaccen hadisi.
Albani ya kawo ta cikin sabon sallah.
Sosai ya kawo ta a cikin sifatu salatin nabi, shi ma Albanin su, malamin su Albanin wancan babban ya kawo salatul fatih. Wai ka ce wai ana yin mawai Muhammadu Bakri ne? To wannan ya rage naka, mu dai mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam muke ma. Ko sai kai kuma duk yanda ka fahimta, mun san dai ba da fahimtan ka Allah zai aiki ba, da abin da ke zuciyarmu ne da fahimtar mu. To ko mun san menene fahimtar, saboda ka bata ma kanka lokaci, ka bata ma kanka lokaci. Ka gani a dariƙan Tijjani ai ba taqiya, ba taqiya. Ka gani da taqiya da Muhammadu Bakari, wane ne Muhammadu Bakari? Eh, Muhammadu Bakari ai da ya zo zamanin mu ne da ɗaya ne daga cikin mu, da ɗaya ne daga cikin almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Har za mu zo muna mashi salati? Haba jama'a, banda dai jahilci kai da Allah ma ya ƙara cewa ku ce wane ne Muhammadu Bakari, za ku ji abin kunya. Assalamu alaikum. Wannan matsalar mun yi magana kan ta wurare da yawa. Ba ta yi tambaya akan ai mun yi da yawa, akwai kasasuwa suna nan. Cewa wai masu cewa don Allah don Annabi. Wai cewa don Allah don Annabi wai laifi ne. To Allah ne da Annabi suka fara cewa don Allah don Annabi. Kai kuma dan ka zo ka hana a ce ka ɓata lokacin kai.
Allah ma ba zai sai dan Annabi.
Allah ma ba yi sai dan Annabi, barakallahu fi. Ka gani duk inda Allah ya ce Allah sai ka ji ya ce Annabi. Duk inda ya ce Allah sai ka ji ya ce Annabi. Ka gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ingantaccen hadisin nan na Abbas ibn Abdul Muttalib ya ce wallahi la yadkhulu qalba ahadihim al-iman ko hatta yuhibbakum lillahi wa li rasulihi. Dayan su ba zai taba samun imani ba sai ya so ku dan Allah dan Annabi. Dan Allah don Annabi. So da haka dan kai ka zo ba kuma wannan hadisin hadisai da dama wanda suka tabbatar da abu don Allah don Annabi. Sai haka dan ka zo kai wani lokaci su fa sahabbai ma ba wai sukan ce don Allah don Annabi ba ne. Ba sukan ce don Allah don Annabi ba ne, sukan ce don Annabin ne ma kawai. Ka gani lokacin da aka haifi Sinan, shahararren sahabin na haife shi lokacin Handak ne, lokacin Haibar ne, lokacin Handak ne. Watan ana cikin yaƙi aka haife shi. Da aka haife shi aka zo aka yi ma baban shi albishin cewa kai da an wayewa maka da ake kai da Allah ni fita ne ni. Yace wallahi tallahi mashi ɗaya da zan harba don Annabi, don Annabi ba don Allah ba anan ya ce don Annabi ya fi mun wannan abubuwan da kuke mun albishir akai. Ingantaccen hadisi ne. Sai sun ɓata lokacin su. Jama'a wai shi waye mai shagon nan ne bai isa dan Allah ya hana mu tashi. Wallahi tallahi Albanin Zariyan ma bai kai mu tsaya muna ta mashi rage ba wallahi. To amma saboda mun nemi mu zo mu zauna sun ki zama, mun yi sun ki zama, shi yasa muka zauna fa muna raddin nan. Amma ko jiya ma ka yi magana ko sun ki, wannan shi ne kawai dalili. Amma wani wai wani can wai a dame mu wai kaza kaza, wai ya ce kaza ya ce kaza, ni abin da nake so da ku ku sami a'a ba wani kashi kashi dan me hujja ta kare kenan. Ni abin da nake so mu sami masallaci, ku sami masallaci. Alhamdulillah Allah ya azurta mu da masallatai. Cikin masallatan anguwa muna da haziƙan matasa. A sami wani ya zo ya kafa karatu, ba karatu ya ce yana yi ba, ba haka ya ce ba. A sami wani ya zo ya kafa karatu da ya kulla ya warware. Makwabtan shi ku ba ku dage da karantar da yaranku, amma wani shagala da bai kai ku shagala shi, shagalan da kuke yi da su da damuwa da abubuwan da suke cewa shi yake sharar da su. Ni wallahi ban san shi, ban san sane shi kuma ai bai kai a san shi ba ma. Ina fatan mun gane, kar ku shagala da su, ba su kai ba. Sun ce wai to ni ba ni ba.
Bai kai matsayin da za mu kula shi ba, amma in ya ji yana da wani mataka ana jiran shi kan a tashi. Da yanzu addu'a kawai za mu yi. Haka muna jiran shi nan da minti 10, in yana da wata magana ya zo, shi ne kawai magana.
Wata mu ba muna magana da wani mai shago ko mai rake ko mai kanti ko mai ne ba. Wata salamu alaikum jama'a. Salamu alaikum.
Wasan bai kamata wasu mutane, salamu alaikum, ga yana da cewa muna da abin da muke faɗi kullum. Na san zai iya ce taron jama'a ya hana shi ratsowa ya wuto. To wallahi tallahi in ya zo nan aka bige shi ko aka taɓe shi, ni na yadda ya yi nasara a kaina. Ni na yadda ya yi nasara a kaina. In ya zo na aka taɓe, saboda haka maganan taɓawa kar ya sa ran za a taɓe shi. Amma ƙungiyar Sufi Forum, Zazzau Sufi Forum, bayan sun ba su gayya sun makara, mun je mun jira su awa guda, awa guda da minti 5, ba su zo wurin ba, mun tafi. Daga nan ƙungiyar Sufi Forum sun ce mun daga yau babu sauran muƙabala tsakaninmu da 'yan izala sai a gidan rediyo. Duk wanda zai za mu biya rabin kuɗin, za mu biya rabin kuɗin, za a fitar da masail ɗin, za su biya rabin kuɗin, za mu je mu zauna. Kaga in muka je muka jira su ba su zo ba, kowa ya sani ga mu a wurin mun jira ba su zo ba. Idan muka je muka kore su, kowa ya sani ga abin da ya faru, babu sauran ɓoye-ɓoye, duk duniya za ta je. Mu ba mun ce mun isa mu riƙe mana yan ɗariƙa ba ne, amma mun ɗan ƙananan yaran yan ɗariƙa ne. Ƙananan yaran su wallahi, ɗan ƙananan almajiran su ne. To amma dai sun bar mu, sun bar mu je mu yi da izinin mu, da kuma dama abin da izini ne yake tafiya. Idan suka izini sai komai ya yi. To alhamdulillah. To haka idan suka shirya to muna jiran su sai sun zo. Idan suka shirya muna jiran su sai sun zo. Idan za su zo nan ɗin muna marhabin a matsayin masu gidan sun ce su zo. Idan za su je gidan rediyo muna marhabin a matsayin Zazzau Sufi Forum ta ce a je gida. Ina fata a je gidan rediyo, ina fata mun gane wannan. Idan za a zo nan ne ba da sunan Zazzau Sufi Forum nake zaune a nan nake wannan maganar ba. Idan za a zo nan ne muna maraba da sunan masu gidan da suke masu na masu maraba. Idan za a je gidan ƙungiyar Zazzau Sufi Forum ta ce tana maraba da su a gidan rediyo. To duk wanda yake shirye, duk wanda mutanen suka zaɓa, duk wanda suka shirya mun shirya, duk wanda suka zaɓa mun zaɓa. Wassalamu alaikum.
Na sati mai zuwa a Kwarbai, ƙofar gidan magajin gari, kamar wannan lokacin. Allah ya sani.